To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan kuma barkanku da sake kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tarƙashi. Zango ya yi abin kunya bisa yadda ya amansa kuma ya lashe shi. Hakan ne isa mutane suka dinga cece kuce, suka wa Zango kace-kace bisa yadda iya abin da bai dace ba, saboda ya ba wa Dauda Kahutu Rarara kyautar akwati 15, ya zo iya gawa duniya ba da kyautar akwati. Asiri ya tonu, ashe dama wannan shine dalilin da isa Zango ya zo taron bikin dinar Aisha Humaira da Dauda Kahutu Rarara, wai ya billahi. A nan shugaba kuma sun yi Allah wadai da rayuwar da Adam A Zango ya aiwatar a gurin wannan dinar bikin Dauda Kahutu Rarara. Wannan dalilin ne isa Dauda Kahutu Rarara ya fashe da kuka bisa yadda Zango ya masa abu, ya zo ya ga duniya kuma ya yi masa. Kaga kenan dama yi ne dan a ce yayi. Kaga idan da bai faɗa ba, kaga wa isan yayi. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin manyan manyan jarumai a gurin taron bikin dinar suka ga wa Adam A Zango. Wannan abun ya ƙona Adam A Zango a cikin zuciyarsa. To mai saurari, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Wasu mutane mabambanta wanda suke masana'antar Kannywood suka ce ai dama Zango haka yake, duk mutumin da yi wa abu sai ya ga duniya ya yi masa, kuma duk mutumin da ya wa abu sai ya ga duniya ya basa, saboda shi sa wani sa'in ko abu aka bayar bai fiya karɓa ba, saboda duk mutumin da ya san Adam Zango, ko abu ka bashi ko abu ya baka kai ba za ka iya karɓa ba, saboda in ya baka ma zai iya ga duniya ko a wani wurin ya baka ko kuma ya ce ya kyautata maka. Hakan ne yasa Ali Nuhu ya faɗa wa Zango, ya ce su raba gari da shi, saboda shi mutum ne wanda ba ya iya aikin Allah sai ya ga duniya ya yi. Abubuwan da suka faru, Kawu Ɗan Sarki ya fito ya magantu, ya ce tun a kwanakin baya ce dama ya fuskanci halin Adam A Zango haka yake, amma abin da ya sa bai magantu ba saboda dan kada kalli kamar ƙiyayya ce yake yi wa Zango, kuma kada kalli ko dan ya fi shi kuɗi ne ko kuma dan ya fi shi suna, shi yasa igo da bakinsa. Amma yanzu da ke asirin sa ya gama tonuwa, mai afkuwa ta gama afkuwa. Aisha Humaira ta yi Allah wadai da abin da Zango ya aikata a gurin bikin dinar nata. Hakan ne yasa a shaida ma da dalilin da isa Zango ya faɗa wa duniya yi wa Dauda Kahutu Rarara abu. To masu saurare, ku ƙara gyara zama ku ji abubuwan da ya sa Zango ya fito ya faɗa wa duniya ya yi wa Dauda Kahutu Rarara akwati guda 15. Ka san dama an ce idan an bi ta ɓarawo to abu ta mai kaya, in ji Bahaushe kenan. Ku ƙara gyara zama ku ji abubuwan da ya sa Zango ya fito ya maganta a yanzu a yanzu. Hakan ne ce to dole zai faɗa duniya, ya san dole za a zage shi, amma kuma za a zage shi faɗin ya fi barin abin a cikin zuciyarsa. Ya ce abin da ya sa ya faɗa wa duniya ya ba wa Dauda Kahutu Rarara akwati 15, ya ce ba ya ba shi ne wajen duniya ta sani ko kuma a'a wajen wani abu ne da yake afkuwa ba. Ya ce sannan an yi masa gori ne, an ce baya kyauta, sannan kuma baya sadaka musamman ga ɗan uwansa idan za su yi aure. Wannan dalilin ne yasa ya Zango ɗauki akwati guda 15 da atamfofi a cikin su ya ba wa Dauda Kahutu Rarara, ya ce masa to ga gudunmuwarsa. Abin da ƙona wa al'umma da kuma ya ƙara ƙona musu da a gurin dinan, ya ɗauki lasifika, an zata jawabi zai kyakkyawan jawabi, su buɗar bakin Zango sai ya ce ai shi ma ya ba da akwati guda 15 ga Dauda Kahutu Rarara. Hakan ne yasa mutanen yan Kano suka yi Allah wadai, suka tada rayuwar tasa, saboda ya zo ya abu a matsayinsa na celebrity, abin da bai taka kada kada ba, ya zo iya gaya wa duniya a lasifika ya ce ya ba su abu. Turka shi. Aisha Humaira ta ce tabbas gaskiya abin da Dauda Kahutu Rarara yanke akan Zangon yayi daidai, kuma sannan tsarin da yanke din yayi mata daidai, sannan kuma ya burge ta. Amma ta ce Zango gaskiya bai san me duniya ba, sannan kuma Zango bai san menene rayuwa ba, har take masa wasu abubuwa masu kama da maganganu. Hakan ne yasa Zango yake gani kamar butulci ake ganin yayi. Kuma ita ma Aisha Humaira ta faɗa masa magana cikin ilimi kuma cikin lugga. Ta ce in dai ba dan inda dan halaka ne kai, ai ba za ka manta da abin da Zango ya maka ba, sannan kuma ai Zango ya ma riga kuma ya maka wando, ya ma komai na rayuwar duniya. Zango ya baka abubuwan da inda dan adam ne kai ba mai manta butulci ba, da ba za ka ba ka Dauda Kahutu Rarara butulci ba. Amma saboda kai ba mutumin kirki ba ne ba, sannan kuma ba mutumin arziki ba ne ba kai, ga abin da ka fito kana ga wa duniya kai wa mai gidanka Dauda Kahutu Rarara. Ali Nuhu ya ce dole za a kori Zango daga Kano, amma ba wai an mai kura ne ga baki ɗaya ba, za a ba shi hutu ne ɗan ƙalilan.